Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren Kwangila, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Contract Marriage, wato auren kwangila, littafi na farko. Littafin da ya samu rubutu daga Ashanti Love, ba kuma littafin da kuka sani na da ba, wato wanda ya samu rubutu daga ko da yake ba zan kama sunanta ba. Wannan ba auren kwangila wanda kuka sani na da ba, tsohon labari, wannan sabo fil a leda. To ma saurare, ku kasance da Ashanti Love a rubutun, a saurare kuma ku saurari Sadiq Namiji One don jin yadda labarin ya kasance, wanda za mu tafi kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba a cikin labarin auren kwangila, littafi na farko. Safa da Marwa ya yi ta yi a tsakiyar falon, hannuwan shi goye a bayan shi. Kallo ɗaya za ka yi mishi kasan yana cikin tsananin damuwar da yake neman mafita a yanzu. Tsaki ya sake ja a karo na ba adadi. "Kai, impossible wallahi," ya faɗa cikin ƙaraji. "Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Bankrupt. Ni, the whole Alhaji Shamsu bankrupt ke ma barazana? No, ba zai yiwu ba wallahi. Dole, dole in samu mafita. Dole ne kai, dole." Ya kai zancen yana kai wa bango naushi tamkar da bangon yake faɗa. Ƙara kai duban shi ya ga agogo, ƙarfe 5 ne da minti 50 PM. Tsaki ya ja don lokacin bai mishi gudu ba. Ci gaba ya yi da parade ɗin shi har sai da agogon ya buga ƙarfe 6 dot. Hannu na ƙyar ma ya ɗauki wayar shi da ke kan center table ya shiga neman lambar. Har zufa yake dan bala'i da masifa. Sai da ta kusan tsinkewa sannan aka ɗaga. "Hello sir." Muryar wata ta doki kunnen shi. "Hi, Helen. So what's up? Komai yayi daidai?" Ya tambaya na ɗan waro idanuwa kamar mai jin tsoro. "Yes sir. At least ya baka appointment. At last ya baka appointment. Really? Oh, I am grateful. Thank you, thank you, Helen." Ya faɗa yana katse ta. "Okay sir, it okay sir. Sai dai fa sai ranar Monday kuma ya ce 8 dot zai ganka, kuma ka san baya son saba." Ƙara katse ta yayi da, Oh, don't worry. Tun 7 ma zan zo. Thanks, zan baki kyauta idan kuma yayi successfully." "Alright sir, bye and thanks." "Ni ke da godiya," ya faɗa yana latsa wayar. Zubewa ya kan cushion ɗin bayan shi yana sauƙi ajiyar zuciya don gabaki ɗaya ya ji komai ya zama normal. Wo, Allah na gode ma, at least na fara jiyo ƙamshin nasara a rayuwa. Don Monday duka-duka yau Friday. Ai ko nan da sati ya ce in jira zan jira in dai zan samu nasara. Ni dai Allah ka ɗora ni akan shi ka bani sa'a, bari in rama sallolina. Haba, tension ai ba daɗi wallahi. Haka yayi gaba yana ‘yan sambatunsa sai lokacin ya samu kwanciyar hankalin yin salloli da azahar da la'asar ya haɗa a lokacin. "Okay, insha Allah. No, you don't have to worry. Ai muna nan, muna cika alƙawari insha Allah. Sosai ma, and I bet you za ku ji daɗin mu'amala da mu." Oh, muke da godiya. Alright, bye, thanks for patronizing us." Katsewar ta tana sauƙi ajiyar zuciya. Eh, be like say wannan satin sai mun fi shiga cakwakiya wallahi. Ta faɗa tana kallon wata budurwa da ke gabanta riƙe da wani ƙaton littafi da biro. Murmushi budurwar ta ce, "Wallahi kan ma ni ma na ga alama. Yanzu fa Sufis family suka yi waya da su wai suna buƙatar snacks na birthday ɗin autarsu. Kuma this coming Friday, sati ɗaya kenan, ga oda ɗin bikinsa Wilson wanda ko fara ma ba mu yi ba. Ai kau dai. Don yanzu haka ma ba mu gama ma na odarin a sabon na hotel ba," in ji budurwan tana kaɗa kai. "Ho, ba damuwa ai. Kin gane Maryam? Kawai yawan ma'aikatan za mu ƙara. Komai zai tafi fast and smoothly. Kin san an san mu da cika alƙawari, ba na son mu saba wannan alƙawarin. Ba na son mu saba wannan image ɗin namu ko?" Maryam ta ce, "Haka ne ma. Hakan ma ya kamata a yi. So, ki je ki duk yadda ya dace. Ni zan tsara komai, zan turo miki anjima ta email." Ringing ɗin wayar ta ya katse ta. Ɗauka ta tana duba mai kiranta. Da hannu ta yi ma Maryam nuni da tana iya tafiya. Da rusunawa ta yi sannan ta juya ta fice tare da jin ƙofar. Da ɗaga wayar ta yi cikin fara'a ta ce, "Assalamu alaikum." "Ah, wa alaikum salam. Joel?" Aka amsa ta ɗayan ɓangaren cikin fara'a. Cikin jin daɗi yanayin da ta ji muryar shi ta ce, "Na'am sweet daddy, ina wuni?" "Lafiya Joel, ya kike? Ya aiki?" Marere cewa ta tana cewa, "As usual dad.
Gani nan kamar in yi ƙolo saboda gajiya wallahi. Dariya ya ce, "Ah, maganin ki ai. Ba yadda ban yi da ke ba akan kiwa white collar job. Kina zaune cikin AC, babu wahalar komai, a biya ki duk wata da albashi mai tsoka, kin ki. Yanzu ai ga irin ta nan." Ita ma dariyar ta tana jujjuyawa saman kujera don inda sabo ta saba da korafin dadinta. Yanzu daddy ya yi labari. Ta tambaya, to yanzu daddy ya labari? Ta tambaya, trying to switch the topic. Akwai labari shalele. Mai daɗi kuwa, ya faɗa cikin zumuɗi. Haba, ita ma ta tambaya cikin zumuɗi. Wallahi kawai. Kawai ki ƙara so ki sha labari. Ya faɗa yana ‘yar dariya. Ai kau yanzu ma za ka gani, dama na yi closing. To shikenan, sai kin zo shalele. Kit ta katse waya tana murmushi. Sauri ta tashi ta yi tana tattara ko matsanta, ta kosa ta je ta ji me ma ya canza mood ɗin dadinta a lokaci ɗaya. Yau da safe ko magana ma baya son yayi saboda damuwa. Da ƙyar dai ta tattausa shi, ta tattausa kalamanta sannan ta samu yayi break. Amma yanzu shine haddasa wasu dariya har da mata alƙawari lalle addu'a ta ya karɓu. Rataye jakarta ta yi, ta gyara rolling ɗin gyalenta, ta feshe kanta da turare mai sanyin ƙamshi sannan ta fita. Ba kwana ta yi ban kwana ta yi da ma'aikatanta kamar ba ita ce boss ɗinsu ba, sannan ta hau motarta ta kama hanyar gida. Kai, alhamdulillahi, amma daddy na ci ka murna wallahi, ta faɗa cikin murna tana rungumo kafaɗun shi. Aisha lele, na fi ki murna, Allah da ya ɗora ni akan shi. Na ji an ce ɗan ji da kai ne, ɗan isa ko shegen kan shi ne. Jibi fa yadda gaban wahala kafin ya haɗa mana appointment. Ya faɗa yana yatsa na fuska. Ai tun da dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu shikenan ai. Can ta matse mishi, ni bai damen ba. Ai kwalliyar bata kai ga biyan kuɗin sabulu ba, ki dai taya ni da addu'a. Insha Allah daddy, komai zai zo da sauƙi. Allah will be in control. Ai in gaya miki, sai da na haɗa azahar ma da la'asar. Kasa ma fa sallah ne saboda fargaban na san dai ko da yana yi ma sai ma raina ya yi saboda fargaba, ba don komai ba don kada abun nan na yi kwaɓa. Dan shan murte ta ce, "Haba haba dad, kawai dai saboda abun duniya sai ka ƙi yin sallah kan lokaci. Wallahi shalele na shiga tension ne, shi yasa ma na kasa yin ta." Haba dad, ai Allah baya ɗora ma bawa abun da bai iya ba. Maimakon a ce a lokacin tension ɗin ne za ka yawaita ibada ko zalla ko Allah zai ji kanka ya dafa maka a lokacin. Ta ƙara shi magana tana turo bakin. Au, na fa manta da ustaziya nake magana. Ya haƙuri to, kamar yadda na faɗa tension ne, hakan ba zai sake faruwa ba, ya faɗa cikin sigar lallashin ‘yar tashin. Sake turo baki dai tana cewa, ai dama haka kake cewa, dad, ka fi son abun duniya bisa na lahira, please ka rage dan Allah, money is not everything. Marasa shi na living life ɗinsu comfortably. Da arzikin duniya, so gwara ma na kiyama tunda ita ce dawwamammiya. You won't understand. Wallahi kuɗi su ne komai. Idan ma kana da su kana da komai, don duniya da mai kuɗi take harka. Yanzu duba wannan guy ɗin is just 25 plus, ga yadda aka gaya min, amma baki gama yadda ake bibbin shi ba. A haife na haife shi amma ji wulakancin da ya yi min fa. Muryar shi ma kaɗai har yanzu ban ji ba. Sai dai mu yi magana da sakatare ɗin shi. Duk me ya ja wannan dan Allah? Is money. Dan taɓe baki ta ce, manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi duniya kamar ba za ku mutu ba, haka zalika kuma ku nemi lahira kamar ba za ku wayi gari a duniya ba. To na ji ustaziya Alarammiya Saudatu. Murmushi ta ta miƙe tana ɗan miƙa. Dad, zan haye, ka gama gariba ta gabato, zan watsa sai yi sallah. Ok, ni ma dai bari in wuce masjid. A dai tuna da mu a addu'a, Allah ya ɗora ni akan shi. Dariya ta ce, kai daddy, insha Allah ya ma ɗora ka, kaga amfanin self dependent. Ni yanzu haka waye isa ya tada min hankali? Wuri nawa, ni ce boss ɗin kaina, business nawa ba bashi ba, babu wani barazana. An wuce, ki je ki sallah a wahalalliya, wannan aiki ke aiki ne ko wahala. Haurawa ta fara tana dariyan dad nata, ai dad neman halak ya fi wahala wallahi. Kya ji da shi dai, ya faɗa yana ficewa. Sai da aka yi isha'i sannan ya dawo gida, inda ya addu'a sosai na Allah ya bashi sa'a akan wannan mutumi, don ya san idan ya rasa wannan damar to ya kaɗe har ganyen shi. Abinci suka ci duka dan suka ɗan yi fira sannan kowa ya wuce makwancin shi. Washe gari ya kama ranar Saturday, babu mai zuwa aiki cikin su, yau gida Saudat ta wuni. Ta yi musu girki kamar yadda al'adarta take, duk da suna da 'yan aiki hakan bai sa idan tana gida ta ki taya su, musamman ma fannin girki. Girke-girke shine favorite hobby na Saudat, don haka ma yasa tana kammala digiri ɗinta ta sa dadinta ya buɗe mata ƙaton bakery inda take haɗa dangin snacks tana sayarwa.
Saudat mace ce mai son neman gashin kanta, tana da ra'ayi na rashin dogaro da wasu, shi yasa ma duk nacin Daddy ya bata ta yi yadda take so. Washe gari Sunday shine babu aiki. Fita ta yi zuwa gidan mamanta, kasancewar sun rabu ne da Daddy ta yi aure wani wuri. Za ku ji bayanin komai a nan gaba masu saurare. A can ta wuni har magariba, sannan ta dawo gida ta hau ayyuka a laptop ɗinta, duk ta bi ta gama arrangement na abin da za ta yi gobe. Yau ya kama Monday, ranar da kowane mahaluki zai tashi busy bayan hutun weekend. Hakan take a ɓangaren Alhaji Shamsu, da shi da ɗiyar shi ba su koma barci ba bayan sallar asuba. Ita tana shirin zuwa bakery ɗinta don tantance sabbin ma'aikatan da suka yi applying, while Alhaji Shamsu na shirin haɗuwarsu da life saver ɗin shi kamar yadda da ya raɗa mishi. 7 daidai ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Zuge zip ɗin jakar laptop ɗinta ta yi, ta nufi ƙofar da sauri don jin babar bugawa ba. Tana buɗewa fuskar daddynta ya bayyana. A mamakince take kallon shi. "Dad, lafiya?" Ta tambaya cikin mamaki. Hararar wasa ya galla mata, "Da aka yi me? Na ganki cikin shiri." To da cikin me kake so ka gani? Ni dai I am off," ya faɗa zai juya. Saurin tsayar da shi ta yi da cewa, "Please ka jira mu tafi tare. Ni ma na shirya, bari dai na ɗauko laptop." "To ki sauri," ya faɗa yana duba wristwatch ɗin shi. Sauri ta yi ta ɗauko ta fito suka sauka, inda sai a nan ne ma ta samu zarafin gaishe shi, ya amsa taƙaice don duk hankalin shi baya tare da shi. Ganin ta nufi dining ya sa shi cewa, "Where are you going to?" "Dad, breakfast ba za mu yi." Tsaki ya ja ya juya yana cewa, "In that case bai samu ba, ba zai yiwu ba ma, kawai bar shi." Saurin biyo shi tai tana mishi magiyar ya bari su karya, amma ko tanka mata ma bai yi ba, dan dai tunda ya ce mata ba zai yiwu ba kawai ta haƙura. Ta san dama za a rena, dama haka Daddy yake, in dai abu na ran shi ko abincin kirki baya iya ci, kuma ya dinga tsaki kenan kamar wani tsaka. Rako shi ta yi har bakin motar shi, lekawa ta yi bayan ya zauna ciki ta ce, "Dad, Allah ya bada sa'a, amma please ka ci wani abu don Allah, ka ji?" "Amin, insha Allah," ya amsa yana tada motar tamkar wani mai faɗa da ita. Ja ta yi baya ta bi shi da iso har ya fice daga gidan. Ajiyan zuciya ta yi sannan ta nufi motar ta, ita ma ta shiga ta bata wuta ta fice. AA International Enterprises. Tsaki ya ja a karo na ba adadi yana kallon wristwatch ɗin shi. "Wai, Helen, are you sure ya ce yanzu? Wannan wulakancin da me ya kama ne? A ce tun 7:30 ina nan a nan, yanzu har 9:30? Please ka yi haƙuri sir, wallahi ni ma na rasa dalilin rashin zuwan shi har yanzu. Kuma wallahi boss bai da African time." Wannan ai wulakanci ne. Ki kira shi mana, mutane sai wucewa suke suna kallo na, wannan ai ba girma na ba ne. Waro idanuwa ta ce, "Me? Kace in jawo kaina firin? Kawai dai ka yi haƙuri, kama yi haƙurin kwanaki, bare ma yanzu na awanni." Ya buɗe baki zai yi magana, magana ta makale sanadiyan shigowarsu. Saurin gyara zama yana sakin fuska. As usual fuska a tamke shigo, ko kula da Helen ma bai mai gaishe shi ma bai yi ba, bare ma har alhajin da ke ta wage baki yana ƙoƙarin yayi masa magana. Wuce su yayi, mutane huɗu na take mishi baya, ɗaya ɗauke da suitcase ɗin shi, while others na empty handed. Sai da ya shiga sannan Alhaji ya kalli Helen ya ce, "To ya, na shiga?" Harara ta ɓalla mishi ba tare da ta sani ba. Lallai masa, babu iso babu komai. Daidai nan kattin suka raka shi suka fito, banda ɗaya wanda dama ba bodyguard ba ne, ko ga yanayin shi ma zaka gane shi ba bodyguard ba ne, shi abokin aiki ne. Tattara wasu files ta ce, "5 minutes sir." Kada mata kai ya bi ta da kallo har ta shige. A jin zuciya ya sauke yana addu'a samun nasara cikin zuciyarsa. Bayan mintuna 10 sai ga ta ta fito ɗauke da wasu files. Binta da kallo ya har ta ajiye saman desk, sannan ta fito ta ce, "Sir, kana iya shiga." Gaban shi ne ya faɗi, ya ma rasa dalilin wannan abun da yake ji tun wayewar garin nan. Miƙewa ya a sanye ya nufi ƙofar. Knocking biyu ya yi sannan aka yi mishi iso. A hankali ya tura ƙofar yana summoning ɗin courage ɗin shi. Da sallama ya shiga, amsa sallamar ɗayan mutumin da ke ciki kawai ya iya yi, shi ko gogon ko ɗaga kai ma bai ba, ballantana har ya sa ran kallon shi. "Bismillah," in ji ɗayan mutumin yana nuna mishi kujera da ke facing ɗinsu. Jaye ya zauna sannan ya miƙa wa mutumin hannu suka yi musabaha, juyowa ya wajen ogan, wato gogon, ya miƙa mishi hannu shi ma don su gaisa. Duk yadda take zaton aikin zai ɓace musu ya wuce hakan. Sosai suka zage wajen tantance sabbin ma'aikata tare da rarraba su ɓangarori da dama wanda ya dace a cikin bakery ɗinsu. Idan ka ga Saudan lokacin sai ta burge ka saboda Kaza-kazarta ga iya mu'amala da jama'a, take take sai zukatan sabbin ma'aikata. Haka ta yi ta zagaye ɓangarorin bakery ɗinta. Idan ka ganta baka cewa ita ce mai bakery ɗin, don har ɓilɓile shi bibbishin flavor ke akwai a jikin apron ɗinta. Haka suka yi ta zagaye suna distributing aiki. Kallo ya bi hannun da ke sakale a iska kamar wanda ya ga kashi, sannan ya maida kallon shi kan system ɗin shi gaban shi yana ci gaba da danne-dannen shi. Wani abu Alhaji Shamsu ya ji ya rataya tun daga kai zuwa tafin kafa, ga wani dunkulallen abu da ya tokare mishi makoshi. Tun da yake ba a taɓa wulaƙanta shi irin na yau ba, he felt totally embarrassing. Saurin kama hannun da har yanzu ya kasa ajiyewa ɗaya mutumin yayi yana yar dariya. "Sorry sir, sorry Alhaji Shamsu. Ka san yanzu musaba is so risk saboda wannan cuta COVID-19. He is trying to be preventive ne kawai, da Allah ka yi haƙuri ka ji." Murmushin yaƙi Alhaji Shamsun yayi wanda iyakar shi leɓe ce, "Haka nan na da kyau. To ni suna na Sadiq Umar, PA na wannan kamfanin. Wannan kuma is the COE na AA Enterprises, Mr. Ashraf Awal by name," in ji mutumin cikin sakin fuska. "Nice meet you. I am Alhaji Shamsu Ahmad Kankiya by name, CEO na AS Gallery. Na'am, satin da ya gabata ka zo mana da wata magana wanda ba mu ida ta ba kasancewar Mr. Ashraf baya nan. So yanzu za mu sake faɗin dalilin zuwanka, idan ma babu damuwa ka sanar da mu. Ajiyan zuciya Alhaji Shamsu ya saki ya ɗan saci kallon Mr. Ashraf da ke busy operating in system ɗin shi. "Like I say early, kamfani na ne yake cikin barazanar bankruptcy. Akwai tarin banks loan da muke da shi, gashi abubuwa suna ca da baya sakamakon wannan cuta ta COVID-19. Yanzu haka ma bank are on our necks. Ga sauran shareholders na neman janyewa saboda yanayin abubuwan. Shine na zo ko zan samu loan a wajen ku saboda preventing company na from collapsing." Ya ida yana addu'ar samun nasara cikin zuciyar shi. Shiru ne ya ɗan ratsa ofis ɗin, sannan Mr. Sadiq ya ce, "Idan na fahimce ka, ba shi kake so mu baka ba ko? Idan na fahimce ka, ba shi kake so mu baka ko?" "Yes, haka nake nufi." "So kamar nawa kuma yaushe zaka biya?" "Ina son kamar 30 million naira idan so samu ne." "30 millions?" In ji Sadiq yana ɗan ware ido. "Eh, ko zan yi settling ɗin bank da 20 million. Kuma za mu so mu farfaɗo da kamfani ɗin," ya faɗa cikin natsuwa. Shiru ya sake ratsa wajen, kuma har a yanzu gogon ko ɗagawa bai ba. "Okay sir. A ganin ka zuwa yaushe zaka biya? Cause the money is so hot da za mu so saba alƙawari ba." "Insha Allah nan da shekara ɗaya. Ba zai ma kai ba idan ma an samu yadda ake so, kuma insha Allah babu saba alƙawari tsakaninmu." Ya faɗa cikin zuciyar shi kuma ta ma yake akan anya wancan ba kurma bane. "Okay sir, za mu duba. Kana iya dawowa jibi idan babu damuwa don jin yadda muka tattauna akai." Miƙa mishi hannu Alhaji Shamsu yayi yana cewa, "Shikenan, Allah ya kai mu. I'm grateful." "You are welcome." Sadiq ya amsa da murmushin fuskar shi. Ban kwana yayi da su sannan ya fice daga ofis ɗin, zuciyar shi tab da wasi-wasi ko buƙatar shi za ta iya biya ko a'a. Motar shi ya shiga, bai zace ko ina ba sai kamfanin nashi da settling wasu abubuwa. "Good, yanzu sauran su su za su zaɓi kalan cake da suke so ko? Ki tura musu waɗannan samples ɗin su zaɓi choice ɗinsu. Shi kuma na Sir Wilson a fara haɗa komai da ake buƙata. Kin san kwana 3 kawai ke gare mu," in ji Saudat da ke danne-danne akan system ɗinta da yake a gabanta. "Yes ma, yanzu giving za a kai na hotel ɗin ko?" In ji Maryam. "Eh, ai saura finishing touch. Idan ba mu ida ba yau na san zuwa gobe za mu kammala. Yanzu ki je ki sending ɗin samples ɗin, sannan ki listing ɗin abubuwan da ba ma da su duka." "Okay ma," in ji Maryam a ladabce sannan ta fice. Ci gaba ta da danninta tana yi tana sipping ɗin tea kakkaura. Rurin wayar ta ya katse mata abin da take. "Assalamu alaikum," ta faɗa cikin fara. "A wa alaikum salam shalele," shi ma ya amsa cikin fara. "Dad, you sound happy. How far?" Ta tambaya cikin zumuɗi. "Ha, komai daidai, sai dai kin dawo akwai labari." "Really? Please, dan fesa min mana Dad." "Komai ya tafi daidai." "Eh, kusan hakan, sai dai kin dawo kawai." "To Dad, kana iya zuwa. Kana ina yanzu?" "Ina office. Ina settling ɗin wasu abubuwa." "Okay Dad, sai na dawo ɗin. Take care." Okay sweetheart.
Ta katse kiran. Sims ya samu nasara, he sound happy, ta faɗa cikin ranta. Mai da hankali ta yi ga abin da take, ba ita ta samu kanta ba sai lokacin closing. As usual, ba kwana ta yi da staff ɗinta. Kai, ban kwana ne fa, amma ya sa ba kwana. Ban kwana ta yi da staff ɗinta sannan ta nufi gida lokacin very exhausted. Wasu awanni zaune suke a dining suna cin abinci, Saudat sanye cikin lace gown, Will Alhaji cikin ash ɗin jallabiya. Kallo ɗaya za ka yi musu kasan suna tattauna wani abu mai muhimmanci ne. A jin zuciya Saudat ta yi ta ce, "Dad, kar ka damu, insha Allah za mu baka, just be hopeful. Allah ya yarda, don Allah su ne last hope ɗina. Yanzu a ce mishi misali ban samu ba, ya kike tunanin zan yi da tarin basussukan kaina? Kin san banki ba su san kaddara ba, idan na ce in biya su gaba ɗaya rubdugu zan ma kamfani ɗina. Ga kinga masu hannun jari, da me ma zan biya su kuɗin da suka zuba a kamfanin? Gashi ba wasu kadarori ne na tara ba, zan dai shiga cakwakiya ba kaɗan ba, kin ga bai kamata ba ko?" Ka bar faɗin haka da dan Allah, insha Allah haka ma ba zai faru ba, kai dai kawai ka dage da addu'a, insha Allah komai zai warware cikin sauƙi, ta ce cikin sigar lallashin. Allah ya yarda shalele, ki dai dinga tani da addu'a kin ji, insha Allah. So ya Bakari, Mrs. Chip ya faɗa cikin sigar tsokana. Kai Dad, Bakari alhamdulillah komai na tafiya daidai. Nan ta shiga bashi labarin yadda Bakari din a haka har dai suka gama cin abinci, sannan suka yi ma juna sai da safe kowa ya wuce makwancinsa. Thursday was uneventful a ɓangaren Dad, Will Saudat kuma a ɓangaren ta yau ma she is busy, bata samu kanta ba sai yamma likis. Haka ta koma gida ta samu Dad ɗinta cikin taraddadin yadda gobe za ta kasance. Kamar ko da yaushe kwantar masa da hankali ta yi har dai sanda ta tabbatar hankalin shi ya ɗan kwanta. Hakan ta raya wannan daren tana yi masa addu'a samun nasara a rayuwarsa. Wednesday da yake yau haɗuwar marece ce saɓanin na ranan, yau Saudat kaɗai ta fita da safe, sai da ta tabbatar ya ci abinci kuma ta ƙara kwantar mishi da hankali sannan ta fice bakery ɗinta. Wannan kwalailata ko mace sai haka, please Ashraf, kai da jiki mana mu tafi. Wai halan baka duba time ne ko? In ji Sadiq ɗin cikin ƙosawa. Ko nuna alaman ya ji shi ma bai bari ba ya tanka mishi. Ni wallahi na rasa gane kanka. Kai da baka da African time amma akan wannan mutumin ka zama wani kala? Ho, please Sadiq. Wai kai bakinka baya shiru ne sai surutu? Dan Allah free me. Dan Allah, ya faɗa kamar zai kuka. Okay, nine. Dalla shut up malam. Na ce shut up. Magana ce ba na so. Za ka samu dole ne kana neman kaɗan da hedaci. Idan ma ba zai iya jira ba, then off he go. Ba ni na kawo shi ba, so ba zan hana shi tafiya ba. Haka zalika ba zai hana ni harkan gabana ba. Idan kuma ka takura min sai in ɗaga appointment ɗin ma zuwa next month. Try me and see. Ya faɗa directly. Daga hannaye sama Sadiq ya yi alaman surrender sannan ya juya ya ci gaba da kallon TV saboda ya san ƙaramin aikin shi ne ya aikata abin da ya ce din. Sai da ya ƙara wasting kusan 30 minutes sannan ya gama shiryawa. Zuwa yanzu kiris ya rage Sadiq ya fashe don tsabagen haushi. "Shall we?" In ji Ashraf yana gyara necktie ɗin shi. Banza ya da shi sai da tashin da ya yi fu ya wuce abun shi. Tabe baki Ashraf ya yi sannan shi ma bi bayan shi. Mota ɗaya suka shiga da Sadiq, ɗayan kuma bodyguards ɗinsu ne a ciki suka cilla kan kwalta. "Sir, mun yi nazari akan buƙatarka kuma mun yadda za mu baka adadin da ka buƙata kofin haka, sai dai da sharaɗi ba mu san idan ka amince ba," in ji Sadiq. Murnar Alhaji ta so komawa ciki, kallon Sadiq ya yi sannan ya maida kallon shi kan Ashraf da ke faman jujjuyawa kan kujera idanun shi lumshe. "Ina ji, wani sharaɗi kenan?" in ji Alhajin. "Ban san yadda za ka ɗauki zancen ba, but believe me, it is just business. Ba ma da wata manufa akan hakan, za mu baka loan na 30 million naira kofin haka na shekara ɗaya za ka maido su cif, babu ɗori babu ragi, sai dai kamar yadda ka sani baka da abin da za mu holding akan idan baka biya mu ba za mu farce ta wajen, ko ba haka ba?" "Haka ne," in ji Alhaji. "Shi ne muka yi shawara why not mu yi haka, mu yi trade by barter. Mu baka kuɗin kai kuma ka ba mu wani abun da za mu riƙe har sai ka maido kuɗin sannan mu baka," ya faɗa cikin natsuwa. "Me kenan?" Alhaji ya tambaya cikin rashin fahimta. Kallon Ashraf Sadiq yayi wanda har a yanzu yana jujjuyawa ne akan kujera sannan ya maido duban shi ga Alhajin. "Diyarka," ya ba shi amsa taƙaice. "Diyata?" Ya tambaya cikin rashin fahimta. "Eh, ina nufin ka ba mu diyarka sai mu baka kuɗin."
Wait, nufin ku in ba ku ɗiyata saboda kuɗi? Ko nufin ku son kuɗi zai sa in lallata rayuwar ‘'yata? This is unbelievable. Allah ya Alhaji ya katse shi cikin tsananin mamaki. Calm down, Alhaji, ba nufi na kenan ba. You misunderstand me. Ko you misunderstand us. Abin da nake nufi shine zaka ba sa Ashraf auren ɗiyarka bisa yarjejeniya, da ka biya shi kuɗin shi zai sako ma ita. Babu abin da zai shiga tsakanin su, kawai dai sunan an ɗaura aure ne. Zai baka bashi har naira miliyan 50 idan kana so. All you will do this sign a contract with him. Amma fa ba wai tilas ba ne, Mr. Shamsu, remember kana da options. This is just business. Ya ƙara shi zancen yana mai stressing ɗin business ɗin. Shiru Alhaji yayi don kanshi yayi mugun ƙullewa. Contract, aure, auren kwangila fa kenan. To me ribar su? Shi kuma me ribar shi? Tambayoyin da ke mishi ƙara yake ƙara yi ma kanshi kenan. Ko tumelefin nan. A to ma saurare, Auren Kwangila kenan kuka saurara littafi na ɗaya, sai mun haɗa littafi na biyu don jin yadda al'amarin zai kasance. Kada ku manta, suna Abubakar Sadiq Namiji mai rarrafo muku shi nake a hankali ko sai ku yi haƙuri ku saurare shi haka.